Ina ƙwallon tamu take?
Ga ta nan a hannuna, yanzu kamata ya yi mu rabu gida biyu sai mu fara yin wasan ƙwallon.
To amma a ina za mu yi wasan? A wannan filin mai faɗin nan za mu gabatar da wasanmu mana.
Sai dai kuma ba a yin wasa a wannan filin. Me zai hana ba za mu yi wasan a nan ba? Kwanan ɗin gidanku ne da ba za mu yi wasa ba a nan, Nasiru.
Ba gidan kowa ba ne nan ɗin, sai dai kuma lambu ne na kowa da kowa a cikinmu.
Kuma akwai alamar da aka rubuta ta an hana wasa a wannan bagiran, kamar yadda kuka gani.
Ƙila an yi hakan ne domin kada ciyawa gurin ta dinga saurin mutuwa da wuri.
Saboda koya mun yi wasan ƙwallo a yau sai ta mutu? Ku taho man, shin kuna tsoron buga wasan ne? Bari in tabbatar muku da zan iya zara ƙwallo.
Sami, me kake yi a nan?
Baba, ina wasa ne.
Waɗannan guraren ba fa an yi su domin wasan ƙwallon ƙafa ba ne. Wannan gurin mallakin kowa da kowa ne a nan. Yana da kyau a kula da doka sa'an nan a kula da haƙƙin kowa.
Ka yi haƙuri, baba.
Kawai ni ina son na ga na buga ƙwallo ne. To shi kenan, ba damuwa. Sai mu hanzarta mu je mu buga ƙwallon a inda aka tanada domin wasa.
Mu je, mu je, mu je, baba ya
Baba ya amince mu je filin wasan ƙwallo kawai.